Gaskiya ne, na san da yawan ku kun ta ganin hotunan wannan kifin na yawo a kafafen sada zumunta, inda hatta manya-manyan gidan jaridu na duniya sun wallafo bayanai daban-daban a kan wannan kifin. Shi dai wannan kifin sunan shi Black Sea Devil, kamar yadda su Turawa suka faɗa kenan. Kifi ne wanda yake zama a can can ƙarƙashin ruwa na ɗan adam ma baya iya shiga ya kai wannan zurfin inda shi kifin nan yake rayuwarsa. Ganin yadda aka gansa ya hauro saman ruwa ya jawo hankalin Turawa ya tashi matuƙa cewa to lalle akwai abin da yake faruwa, saboda yana yin rayuwarsa a can ƙarƙashin ruwa wanda ya kai kimanin mita 200 ko kuma mita 2000 a can ƙarƙashin ruwa, wanda wasu kifayen ma ba sa iya zuwa yadda shi yake yin rayuwarsa. In kuka lura za ga akwai ɗan wani ƙaramin antenna a kan kifin. Wannan antennan nan nasa wuta ne wanda tsananin zurfin ruwa da yake ciki zai zame masa wuta, yana haska mai abubuwan da yake yi, wanda kuma yana ƙara amfani da wannan wutan yana yin farautarsa inda kifaye suka ga wannan hasken wutan, wanda suke iya yin rayuwa a ƙarƙashin ruwa kamar yadda shi ma yake yi. In sun ga wannan hasken wutan za su zo ta inda yake, shi kuma zai amfani da wannan daman ya kama su ya ci a matsayin abincinsa. Amma mu ɗan kalli bidiyon nan nasu tare.
Marine biologists say they spotted a black sea devil anglerfish alive near the ocean's surface while on a shark research campaign. The NGO Condric Tenerife was on an expedition off the coast of the Spanish island.
Allah mai iko, Allah kuma mai halitta. To, Allah ya sa mu dace.